Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya shawarci masu baiwa gwamnatin jihar Kano bashi a wannan lokaci da su dakata. A wata sanarwa da sakataren yaɗa labaransa Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, gwamnan mai jiran gado ya shawarci masu bada bashi na cikin gida da na ƙetare ga gwamnatin mai barin gado da su dakatar da hakan daga ranar 18 ga watan Maris zuwa 29 ga watan Mayu. Sanarwar ta ci gaba da cewa sabuwar gwamnatin ba za ta yi la'akari da bashin da jihar ta karɓa ba matuƙar ba a sanar da ita game da hakan ba. Ta kuma ce masu bin gwamnatin jihar bashi su kwanda sanin cewa za a sake nazarin ƙa'idojin bashin da suka baiwa gwamnati mai barin gado bayan kammala bincike akan duk bashin da ake bin jihar Kano. A tsakiyar wannan mako ma zaɓaɓɓen gwamnan ya fitar da irin wannan sanarwa da ya ce shawara ce ga masu gine-gine a filayen gwamnatin jihar, inda ya nemi da su dakatar. Sai dai yi washegari da fitar da sanarwar, gwamnan Kano mai barin gado Abdullahi Umar Ganduje ya mayar da martani, yana mai cewa ya kamata mai jiran gado ya yi haƙuri ya daina fitar da sanarwar hukuma da sunan shawara, inda ya ce a sanarwar da ya fitar, kwamishinan yaɗa labaran jihar Muhammad Garba ya ce abin da zaɓaɓɓen gwamnan ya yi tamkar ba da umarni ne akan wani batu da ya shafi manufar gwamnati a daidai lokacin da gwamna mai ci har yanzu yake da cikakken iko, lamarin da ka iya zama riga malam masallaci. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin maganar gwamna mai jiran gado za a bi ko kuma gwamnan da yake kan ci wanda saura 'yan watanni kaɗan ya bar gado?